Rahmatullahi wa barakatuh. So farko muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan masallaci mai tarin albarka don taya 'yar uwa kuma ɗaliba na wannan makaranta namu mai albarka murnan samuwan aure wadda za a gabatar gobe Allah ya so yarda. So da wannan muke fatan alkhairi ga wannan aure da za a kulla gobe. Allah ya sanya mu wannan aure na Aisha Yaqub da Bello, Allah ya sanya mu wannan aure na asu albarka. Kuma da wannan ne muka tara yan uwa, muka kuma kira ɗaya daga cikin malamanmu wadda zai gabatar mana da nasiha don taya ta murna na wannan aure da zai gabata gobe. To kafin malam ya fara gabatar da nasiha, za mu kira ɗalibai koda guda biyu wadda za su gabatar mana da karatun Alkurani, ɗaya daga cikin yan uwan wannan bayar Allah amarya. So za mu kira Hannatu Abubakar wadda za ta ɗan fara sanya mana albarka na karatun Alkur'ani. Hannatu Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا. وإن صدق الله العظيم.
To alhamdulillah, Hannatu Abubakar, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai Saudat Suleiman, ita ma za ta yi karatu na minti 1 saboda malam ya fara gabatar mana da nasiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. صدق الله العظيم.
To alhamdulillah, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu mika abun magana ga malaminmu. Na'am, akwai wannan karatu da ake ɗaukawa, akwai page ɗin shi wadda ke Facebook, Tafarkin Magabata, wadda idan yana buƙatan kallon shi live, abin da ake gabatarwa yanzu a duk duniya ana kallon sa. Saboda haka zai iya kama tafarki ko zai binciki Tafarkin Magabata, zai samu wannan muhadara da ake gabatarwa a yanzu. Allah ya ba mu ikon dubawa kuma mu shiga mu yi amfani da abin da muke za mu ji insha Allah. So yanzu za mu gabatar malaminmu a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Sauti Sunna, wadda shi zai gabatar mana da muhadara don taya wannan 'yar uwa namu murnan karuwa na aure. Malam, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, a wannan safiya mai albarka, safiyar Alhamis. Kamar yadda Malam Suleiman ya gabatar, munasaba ta samun ƙaruwar aure da Allah ya azurta ‘yar uwa da ɗan uwa, wanda kamar yadda ya faɗa yau muna jajibirin ɗaurin auren. Idan Allah ya kai mu gobe Juma'a za a ɗaura auren in Allah ya yarda ya sanya aka shirya wannan zama a wannan masallaci mai tarin albarka, domin mu tunasar da kawukanmu mu kuma faɗakar da juna game da abin da ya shafi addininmu na musulunci. To Allah ta'ala nake roƙo ya ƙare mu wannan masallaci albarka, ya kuma ƙare wa amarya da ango albarka, ya kuma zaunar da su lafiya. Kuma alhamdulillahi, Wannan amarya, Hausawa suna cewa bai yiwuwa barewa ta yi gudu ‘yarta ta yi rarrafe. Ina so ta kalli gidan da ta fito, domin kakanta suna daga cikin shugabanninmu, jagororinmu a wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Alhaji Abdullahi Lalo. Ina fata Allah ya gafarta masa, da shi da sauran iyayenmu, malamanmu, surukanmu, yayyenmu da ƙannenmu da suka kwanta dama. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu, ya ji kansu. Mu da muka rage, idan tamu ta zo, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a tafiya. Allah ya kyautata ƙarshenmu, ya inganta bayanmu. To ‘yan uwa, abinda nake so mu ɗan yi magana a kai, ana ɗaura aure. Kuma alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin nasara ba ce a cikin wannan addini namu na musulunci. Domin yin aure cika umarni ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ice ku yi aure, ku hayayyafa, ku yaɗu, zan yi alfahari da yawan ku a ranar alkiyama. Ashe kaga yin aure umarni ne na manzon Allah. Amma ina so mu sani cewa annabi ba zai yi alfahari da mutanen banza ba. Manzon Allah zai yi alfahari ne da nagartattun bayi, mutanen kirki. Wani tun a duniya kafin ma a je lahira annabi ya kore shi, domin ya yi hannun riga da Annabi Muhammad. Manzon Allah ya yi gabas, shi ya yi yamma, saboda gurɓacewar tarbiyya. Ina so ku lura a matsayinku na ku iyaye mata, ku ke goyon ciki, ku ke haihuwa, ku ke shayarwa, ku ne makarantar farko ga dukkan wani ɗa ko ‘ya da aka haifa a bayan ƙasa. Shi yasa malamai suka ce idan aka shirya ‘ya mace, to an shirya al'umma. Idan mata suka samu tarbiyya, to al'umma za ta ci nasara. Ku duba Fir'auna, duk da tsaurin kansa da kafircinsa da taurin kan Fir'auna, tunda Allah ya gaya mana Fir'auna ya yi ɗagawa da nuna isa a birnin Misra, kuma ya yi ɓarna. Allah ta'ala ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. ‘Yan uwa, Fir'auna yayi mafarki. Mafarkin da yayi, ya ga wata irin wuta. Wannan wuta da ta taso sai da ta ƙone gidan shi, ta ƙone fadarsa. Da ya farka sai ya tattara ‘yan duba, almunajjimun, ya ce ga irin mafarkin da ya yi. Da suka yi duba, suka yi duba, sai suka ce mai wannan mafarki naka yana da haɗari. Wani yaro ne za a haifa a Banu Isra'il, domin shi Fir'auna ba ƙibɗe ne. Za a haifi wannan yaron a Banu Isra'ila, wannan yaron shine sanadiyar halakarka da kuma halakar mulkinka. To Fir'auna sai hankalin shi ya tashi, yaya zai iya ɗau mataki kada a haifi wannan yaro? Duk matar da ta samu ciki tun daga wannan lokaci da ya yi mafarki a Banu Isra'il, sai a yi rajistar ta. Sanda ta durƙusa naƙuda, in ta haifi ya mace sai a ƙyale ta, in ta haifi ɗa namiji sai a kashe, a yanka. Duk Fir'auna abin da yasa yake ɗaukan wannan mataki kada a haifi wannan da zai kawo ƙarshen zaluncinsa a A bayan ƙasa, wanda zai kawo ƙarshen mulkinsa na zalunci kuma ya kawo ƙarshen rayuwarsa. Ya yanka mutane masu ɗimbin yawa, ya kashe mutane masu ɗimbin yawa. Shine Allah ya ce inna fir'auna ala fil ard. Lallai fir'auna yayi girman kai, tajabbara wa takabbara wa tajabbara wa tsaga. Lallai fir'auna yayi girman kai, yayi tsaurin kai a ƙasar Masar, inji Allah. Ku da abin da Allah ya faɗa fa. Kaga ashe fir'auna ya wuce duk inda ake tsammani. Wa ja'ala ahlaha shi'a, kuma ya sanya mutanenta ƙungiya ƙungiya, ya rarraba kan mutanen ƙasar Masar bisa ga wata ƙa'ida da malamai suke cewa divide and rule, ma'ana ka raba kan mutane dan ka mulke su. Idan mutane suka san 'yancinsu, suka yi ilimi, suka haɗa kansu, to ina rantse muku da Allah, zalunci baya tsawo. Kuma in mutane suka haɗa kansu, suka san 'yancinsu, to azzalimin da yake cutar su, da izinin Allah za su kai ƙarshen zalunci. Amma shi azzalimi idan ya haɗa ku ya rarraba ku, to sai ya ci gaba da barnar shi da zalunci shi, ko kuma kuna rigimar cikin gida. Allah ta'ala ya ce yastadi'ifu da'ifatan minhum, yana raunanar da wata jama'a daga cikinsu, ita ce jama'ar Banu Isra'il. Yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, yana yanka ƴaƴansu maza kuma yana rayar da ƴaƴansu mata. Innahu kana minal mufsidin, Allah ya ce lallai shi yana daga cikin mabarnata. Wa nuridu an namunna alal ladhina stud'ifu fil ard, Allah ya ce kuma muna nufi ne, Allah ya ce mu yi falala da ni'ima akan waɗanda aka raunanar ɗin nan a cikin ƙasa, su Banu Isra'il. Wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin. Allah ya ce mu sanya su shugabanni kuma mu sanya su masu gadan ƙasar Masar. Wa numakkina lahum fil ard, kuma mu ba su dama da iko a ƙasar Masar. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ya ce kuma mu nuna wa fir'auna da hamana da rundunoninsu daga waɗannan Banu Isra'ila da suke zalunta abin da suka kasance suna gudu suna tsoro. Abinda nake so in gwada mana, kasan dauri da gudunmawa da ƴa mace take da shi wajen tarbiyya, gudunmawa ne da dauri mai girman gaske. Fir'auna ya ta yanka yara, mahaifiyar Annabi Musa sai ta samu ciki. Wannan yaron da za a haifa ya kawo ƙarshen zaluncin Fir'auna, sai aka samu cikin shi. Ita mahaifiyar sai Allah ya mata wahayi. Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin marigaya Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alai, malam ya ce ko dai an yi mata wahayi ilhamin ko wahayu ya qazatin, ko dai a farki Allah ya mata wahayi, shine aka turo mala'ika a sifar ɗan adam ya gaya mata saƙon Allah, ko kuma wahayu ilhamin, a zuciyarta ne Allah ya jefa mata wannan abin da yake so ta yi aiki da shi. Shine Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah maɗaukaki ya ce kuma muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, ki shayar da shi, ki shayar da shi, amma in kin ji tsoro a gare shi ki jefa shi cikin teku. Kar ki ji tsoron zai nutse, kar ki bakin cikin za mu raba ki da shi. Inna radduhu ilayki, Allah ya ce lallai mu za mu dawo miki da shi, wa ja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sanya shi daga cikin manzannin Allah. Sai ta haifi Annabi Musa. Yaran Fir'auna suka zo suka yi sacin, ga ta ba ciki, me kika haifa? Ta ce ai ita bata haihu ba. Ga Annabi Musa a ɗaki, suka duba suka duba ba su gan shi ba. Duk sun gama binciken su ba su ga Annabi Musa ba, sai suka koma. To bai yiwa ta tsorata, Domin irin binciken da suka yi mata a gida, da irin yadda ta ga waɗannan yaran Fir'auna da sojojin shi, idan har suka gane wannan yaron, to yaron zai halaka, ita ma za ta halaka. Sai ta tsorata, tana so ta jefa shi a teku. To amma ba zai yiwu ta je ta jefa shi haka nan ba, sai ta je aka yi mata akwati irin na jarirai, sai ta ɗau Annabi Musa ta saka shi cikin wannan akwati. Shine Allah ta'ala ya ake cewa idh auhayna ila ummika ma yuha an qidh fihi fit tabuti faqadh fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la. Allah ya ce muka yi mahaifiyar Annabi Musa wahayi. Wannan wahayin daga Allah ne, ina fata mun gane. A yayin da muka yi mata wahayi an qidh fihi fit tabuti, Allah ya ce ki saka shi cikin akwati. Wannan jaririn Musa ki saka shi a cikin akwati. Faqadh fihi fil yam, wannan teku na al-yam ki jefa shi a ciki, ki jefa akwatin cikin teku, ki saka ɗanki cikin akwati, ki jefa akwatin cikin teku. Falyulqihi al-yammu bis-sahili, Allah ya ce shi kuma akwatin an riga an bashi umarni zai je hoshi gaba, ba tafiya zai yi da shi ba, zai je hoshi gaba. Allah ya ce wanda zai tsince shi in muka jefa shi maƙiyina ne kuma maƙiyin shi ne. Ta ɗau Annabi Musa ta saka akwati ta jefa a ruwa. Ruwa kamar yadda Allah ya faɗa yana zuwa sai akwatin aka jeho shi. Waɗanda suka tsinci akwatin ma'aikatan Fir'auna ne, waɗannan azzalumai su suka tsinci akwatin. Suna sun to akwatin su buɗe sai ga yaro. Suka zo da shi gidan Fir'auna. Ga wani yaro mun gan shi teku ya jeho shi a cikin akwati, aka buɗe. Ana buɗe sai Fir'auna ya ce a yanka shi. Matar Fir'auna Asiya da ta zo ta tsaya ta kalla Annabi Musa, sai Allah ya jefa mata san shi. Kadiba fa abin da yasa nake so na muku gudunmuwar ƴa mace wajen gina al'umma. Kalli kudirin da Fir'auna ya ɗauka na duk wani jariri sai ya kashe. Amma da ta leƙa ta ba Fir'auna shawara kar a kashe wannan yaron. Ta ce wannan yaron zai zama sanyin ido gare ni kuma sanyin ido gare ka. Ya mata tsawa ya ce ke ce sanyin ido gare ki, amma ni ba sanyin ido na ba ne. A ƙarshe Allahn da ke juya zukata duk inda suka kai da tauri ya sanya musu abin da yake so ya sanya a ciki, sai Allah ya juya zuciyar Fir'auna ya jefa mai maganar Asiya ta zauna kawai, sai ya yarda da maganar ta a kyala wannan yaron. Shi yasa Allah ya ce faltaqadahu ali fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Ka gani? A ƙarshe ya ku ƴan uwa masu albarka, Annabi Musa aka rene shi a gidan Fir'auna, kuma shi ya biya kuɗin shayarwa, kuma dama Allah ya yi wa mahaifiyar shi alƙawari zai koma mata da ɗanta. Aka zo ya ƙi an san nonon kowa. Duk wata mata mai shayarwa mai lafiyayyen nono da lafiyar jiki mai ƙanshin jiki, tana ganin za a biya ta, za ta samu sakamako gwaggwaɓa. Da an miƙa mata Annabi Musa, in ya kama nononta sai ya fashe da kuka ya saki. ‘Yar uwar shi, ‘yar uwar shi ita ta je tana bi, tana bi, tana bi, tana bi, da ta gama bi ta duba sai ta zo ta ga ai ƙaninta ne gashi ana neman mai shayarwa. Sai ta ba da shawara ta ce bana nuna muku mutanen wani gida ba wanda za su shayar muku da shi, kuma su masu yin nasiha ne gare shi, ba za su zalunce shi ba. Dama ana neman mai shayarwa. Nan take, nan take aka ba ta izini. Sai aka zo da mahaifiyar Annabi Musa. Ana zuwa da mahaifiyar Annabi Musa aka miƙa masa. Bayan an miƙa masa aka bata, Annabi Musa sai ya kama nononta yana sha. Sai aka yi dariya, aka yi murna, an ji daɗi, yanzu an sami mai shayar da shi. Aka yi tsada da ita, ta ci ganima. Kuma ta ce ita ba za ta iya zama gidan Fir'auna ba, sai dai za ta koma gidanta. Aka ce eh, an yarda ta koma. Aka ɗebi lokaci, duk bayan wani lokaci za ta riƙa zuwa da shi. In ta zo da shi Sai a zo a duba a ganshi, sannan an gama a bata ta mayar da shi, ta shayar da shi a gidanta, an yarda. Ashe kun ga iyaye mata, gudunmawarku a wajen gina al'umma da wajen ba da tarbiyya gudunmawa ce mai girman gaske. Malaman tarbiyya sun ce ita uwa ita kaɗai ke da kashi 60 cikin 100, amma kashi 40 da malaman shi da iyayen shi za su kai shi islamiyya, malaman shi na islamiyya da malaman shi da za a sa shi a boko su koyar da shi, da baban shi da yayyen shi da danginsa kaf waɗanda za su kula wajen ba da tarbiyya. Malaman tarbiyya suka ce su suka raba kashi 40, amma ita uwa ita kaɗai ke da kashi 60. Ita kaɗai ke da kashi 60. Shi yasa so da yawa iyaye mata kukan ba da gudunmawa gurin lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku. Ke aka ba kashi 60, idan aka yi sa'ar uwa tsayayya ce, ta san daurinta a cikin gida, me kula ce da tarbiyya, na rantse muku da Allah ko za a samu jarabawa to Allah zai kawo ta da sauƙi. Mun sani jarabawa ma ta fada gidajen annabawa, wanda kaga in dai kula ne da shiryarwa da faɗakarwa da ilmantarwa da jan hankali da iya tarbiyya, babu kamar annabin Allah. Amma annabawan Allah sun samu fanɗararrun 'ya'ya kuma sun gware gurin tarbiyya. Anan duk mutumin da ya nashi ƙoƙarin, da izinin Allah, Allah zai shiryar da shi. A fagagen tarbiyya ɗin nan akwai majal daban-daban. Akwai tarbiyatul aulad aqaidiyya, akwai tarbiyatul auladi akhlaqiyya, akwai tarbiyatul auladi shuja'iyya, akwai tarbiyatul auladi adabiyya, akwai tarbiyatul auladi siyasiyya. Farko akwai majal na tarbiyyar 'ya'ya akan aqida. A tarbiyyatar da 'ya'ya su taso da irin aqidar manzon Allah da sahabbansa, kar su fanɗari. Yaro ya zama ɗan ƙalaƙato, ko ya zama ɗan shi'a, ko ya zama ɗan Tijjaniya, ko ɗan Ƙadiriya, ko wata aƙida da wadda ta karo da aƙidar manzon Allah. Wannan shine farko. Na biyu, tarbiyatul auladi akhlaqiyyan. Ai ma yara tarbiyya su zama masu ɗabi'u na ƙwarai. A koya wa yaro gaskiya, a nuna ma yaro riƙon amana, a koya mai cika alƙawari, a koya mai jin kunya, a koya mai ganin girman na gaba. Duk wani abu da za a ce wannan ɗabi'a ce ta gari, ana fata a ɗora yaro a kai. Kaga tarbiyya ta fagen kyawawan halaye. Akwai tarbiyatul auladi shuja'iyyan. Ayi tarbiyyar yara su zama jarumai. Abin nufi a nan, a nuna musu jaruntaka irin ta musulunci. Ana kawo musu tarihin jarumai na addini irin su Sayyidi Hamza ibn Abdul Muttalib, irin su Khalid ibn al-Walid, irin su Ikrimah ibn Abi Jahl. Manya-manyan jarumai a fagen musulunci, a riƙa nuna musu yaran nan su taso ba matsorata ba ne, su taso da jaruntaka a cikin zukatansu. Banda tarbiyyar yara a wajen nuna musu jaruntaka, sai kuma tarbiyatul auladi adabiyan. Ai ma yara tarbiyya akan ladubba na addini. Misali, akwai adabul akali wa shurbi. Yaya ake cin abinci? In an gama yaya ake yi? Yaya ake shan ruwa? In an gama yaya ake yi? A koya wa yara adabun naumi. In za a kwanta bacci, kawai kwanciya ake a faɗi inda aka ga dama? Yaya ake kwanciya bacci? Me ladabin kwanciya bacci a musulunci? A koya ma yara wannan. Sannan adabu khuruji min almanzil, yaro zai fita daga gida, lallai ne a nuna mai ladubba na fitan gida. Lokacin da zai sa kafar shi waje, wace kafa zai fara jefawa in fita zai yi, wannan addu'a zai yi domin neman tsarin Allah daga miyagu na aljanu da mutane. Haka in ya dawo zai shigo, yaya zai yi? A koya ma yaro wannan.
A koya ma yaro adabu qada'il haja. Zai shiga ban ɗaki yin bayan gida ko fitsari, da wace kafa zai shiga, wace addu'a zai yi, yaya zai yi bayan gidan nan wajen tsugunawa, in ya gama yaya zai yi tsarki, in ya tashi fitowa ya zai fito. Duk a nuna ma yara waɗannan ladubba. Kaga akwai tarbiyatul auladi adabiyyan. Ƴan uwa, tsakaninmu da Allah, ku da muka haɗa a nan da ku da waɗanda sauti ke je musu, in ba dan malaman Islamiyya da suke ƙoƙari ba a cikin mu, mutum nawa ne ke kula da ɓangarorin nan? To wata ma ba ta yi balle ta koya ma ɗanta. Larabawa na cewa wanda ba ya da ba ai ba zai bayar ba. Wata tun da take a duniya ita wani ladabi da shari'a ta sa na rayuwa ba ruwanta da shi. In ta tashi kwanciya ba ta kakkaɓa shimfiɗar yadda annabi ya ce, kuma rubda ciki take, saboda kwanciyar shedanci ta fi daɗi in mutum bai hatara ba. Duk wanda zai zo ya faɗi ya kwanta, ka lura, in ba sunna ya riƙe a zuciyar shi zai bu ba, sai shedan ya kifar da shi. Irin wannan kwanciyar zai yi wadda ba ta da asali a addini. To balle gurin cin abinci a ce an fara da bismillah an ƙare da alhamdulillah. Mutum nawa ne a cikin mu yanzu da za ku fito ku zo nan, mutum nawa ne wace kafa kika fara jehowa? Kin yi addu'ar fita daga gida kafin ki zo nan? Kuma Allah ya san iya shedanu na aljanu da ke yawo da shedanun mutane. Kin yi wannan addu'ar? Ilma yanzu in na tambaye ki tsakaninki da Allah wace kafa kika fara fita da ita, baki sani ba. Ke dai kawai kina sauri bazal bazal kin jeho ta kawai kin yo gaba. Da za a tambaye ki, malama kin baro gida wace kafa kika fara jehowa ne? Ce wallahi tallahi ni dai na fito a wallahi na mana manta. To an yi addu'a kuwa? To ai kaga akwai matsala. Ko ba haka ba ne? Da yawa mata kan shiga ban daki ba sa addu'a balle su koya wa ƴaƴansu. Kuma ban daki wurin zaman shedanu ne. Shi yasa za ka ga annabi yake neman tsarin Allah daga shedani namiji da shedaniya mace in zai shiga ban daki. Ina hada ku da girman Allah. Ina hada ku da girman Allah. Ku ne al'ummar Annabi Muhammadu. Saboda amana da mas'uliya da nauyin da ke kafadar ku wajen gina ƙasa, gina al'umma, gina zuri'ar da Allah ya baku. Ku lura da waɗannan ɓangarori da na ambata muku don ku tsira. Yanzu mu ɗauki janibi na farko, ɓangaren aƙida. Ai ma yara tarbiyya akan aƙida, akan la ilaha illallah. Yaro ya san sharuɗanta ba ya faɗa ba kawai. Ya san me ke warware ta. Ina fata an gane. Ya san la ilaha illallah da abin da ta ƙunsa. In yayi wannan ya tsira. Barin gaya muku, duk mutumin da ya rayu akan la ilaha illallah da aƙida ta ƙwarai, in dai ya je gaban Allah yana da tauhidi, yana da kyakkyawar aƙida, to ana masa fata zai samu gafarar Ubangiji. Akwai hadisi wanda Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ruwaito. Hadisin yana cikin Sunan Ibn Majah. Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce, yusahu bi rajulin min ummati yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiq fayunsharu lahu 99 sijilla kullu sijillin madda al-basr thumma yaqulu Allahu azza wa jal hal tunkiru min hadha shay'an fayaqulu la ya rab fayaqulu azlamaka katabati al-hafizun fayaqulu la ya rab thumma yaqulu alaka udhrun alaka hasana fayahabu ar-rajulu fayaqulu la fayaqulu bala inna laka indana al-hasana wa innahu la zulmu alayka al-yawm fatukhraj lahu bidaqatun fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala fayaqulu ya rab ma hadhihi al-bidaqatu ma hadhihi sijillat fayaqulu innaka la tuzlam fatuda'u sijillatu fi kiffatin wal bidaqatu fi kiffatin fadashatis sijillat wa thaqulatil bidaqa. Annabi ya ce a ranar alkiyama za a yi kuwa ala ru'usul khala'iq, ba wai za a kira ka a ɓoye ba ne, duk halittun duniya an haɗu kowa tsirara, ba mai riga ba mai wando. Yadda ka zo duniya wallahi haka zaka tashi gaban Allah ranar alkiyama. Kama bada'ana awwala khalqan nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin.
An ce Annabi Ibrahim za a fara sawa tufafi kaf a annabawan Allah. Tsirara, duk matsayinka a ranar kiyama zaka tashi babu tufafi. An yi tsit, sai Allah ya kwada miki kira. A kira sunanki da sunan mahaifinki da ƙarfi, kina ji sai ki taho. Mala'iku su taho, sai a zazzage miki wasu fayil guda 99. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Fayunsharu lahu 99 sijilla. Sai a zazzage fayil, a zazzage mai fayil 99. Kowanne fayil yanzu idan ka samu tabarma, ai gwargwadon tsawonta, watan aka fara buɗe ta in ba ce ai sai ta kai bangon can. To kowanne fayil idan aka fara buɗe shi yana tafiya, ana warware shi, ana warware shi. Annabi ya ce maddal bas. Idan kika daga ido haka iya ganin ƙarshen ki haka fayil kowanne ɗaya yake, fayil 99. Kai, mutum sikin shi ya sanyi. Sannan Allah mabuwaye da ɗaukaka ya ce, hal tunkiru min hadha shay'an, shin akwai abin da kake musu? Fa yaqulu la ya rab, sai ya ce a'a ya Ubangiji, bana musun komai. Fa yaqulu azlamaka katabati alhafizun, sai Allah ya ce shin mala'ikuna masu rubutu, masu rubuta lada da alhaki sun zalunce ka? Wannan abin da kai aka kawo an zalunce ka? Fa yaqulu la ya rab, sai ya ce a'a ya Ubangiji, ba su zalunce ni ba, ba su zalunce ni ba. Sai Allah ya ce alaka uzurun alaka hasana, kana da uzuri, mun halice ka a duniya ka tara wayannan laifuffuka, wai ma kana da wani aiki na kware da kai? Sai mutumin ya tsorata ya firgice. Fa yahabu rajul fa yaqulu la, sai ya ce a'a ya Ubangiji, bani da shi. Fa yaqulu bala, sai Allah ya ce kana da aiki na kware a wajenmu. Fatukhraj lahu bidaqatun, sai a fito mai da ID card. ID card wanda bai kai faɗin wayan nan tawa ba, karama ID card. Kun san ID card dai a aljihun yana ake sa shi na gaba nan, ana nan ana mai wani dan abu yanzu ana makalawa, sai a makale shi kai ya faɗi. ID card dan ƙaramin nan sai a fito mai da shi. Kun san abin da ke rubuta jikin ID card din? Kalmar shahada. Ku gina ƴaƴanku akan la ilaha illallah da sanin ma'anar ta kalmar shahada. Sai wannan mutumin idan ya kalli wannan ID card ya ga file 99 malam gashi nan jibge, sai ya ce ya Ubangiji, ma hadhihi albidaqatu ma hadhihi sijillat, wannan dan ID card din yaya zai da waɗannan file din? Sai Allah ya ce lalle ba za a zalunce ka ba. Ma'aikin Allah ya ce sai a kwashe file ɗin nan 99 sai a sa a hannun sikeli. Sai a ɗauko wannan ID card na la ilaha illallah sai a sa a hannun sikeli. Sai manzon Allah ya ce faɗa shati sijillat wa thaqulatil bidaqa. Wannan la ilaha illallah ID card zai wani irin nauyi gaba ɗaya fayil ɗin nan guda 99 sai su ɗashi nauyinsu gaba ɗaya falau-falau za su koma, don sun haɗu da la ilaha illallah ta yi nauyi, sai ta ɗaga sai a ba mutum takardar shi a hannun dama ya tafi aljanna. Na rantse miki da Allah, duk abin da ka yi a duniya idan ka rayu babu tauhidi babu aƙida, ka yi zuwan duniya a banza. Domin mutumin duk da ya mutu bayi da tauhidi yana shirka da Allah, Allah ya tabbatar da cewa ba zai gafarta masa ba, kuma wuta zai shiga. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Wanda duk ya shirka da Allah ya kirkiri ƙarya mai girma ya jingina wa Allah. Kai a wani gurin Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Wallahi duk zunubin da kika mutu ana fata ki samu sauƙi. Shi yasa ƴaƴanku ku rayar da su akan aqida da tauhidi, su samu aqida ta ƙwarai, su samu tauhidi. In suka samu wannan sun tsira. Kuɗi ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda kullun yake ƙoƙarin gina tauhidi a zukatan ƙananan yara domin su taso da aqida ta ƙwarai. Abul Abbas, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, shi da kanshi yake cewa kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama yawman faqala ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajiduhu tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in Lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Wa fi riwayatin li ghayri Tirmidhi, ihfazillaha tajidhu amamaka, ta'arraf ila Allahi fi ar-rakha'i ya'rifka fi ash-shidda, wa'lam anna ma akhta'aka lam yakul yusibaka, wa ma asabaka lam yakul yukhdi'aka, wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-farja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Ku dibo wasu kalmomi da ya cancanta a rubuta su da ruwan zinari da tawadar zinari, inda annabi yake kintsawa Abdullahi dan Abbas tsantsar aqida da yadda da Allah. Kun san yaro yana son a goyo shi a abin hawa, ko mashin kare ka, in ka dawo sai yaron ka ya rugo da gudu yana so ya dani, in ka dan koshi sai ya ta jin daɗi. Annabi sai Abdullahi dan Abbas ya ce wata ran annabi ya gono yana a bayan dabba, annabi ya hau dabba sai ya ɗoro shi akan dabba. Fa annabi ke koyar da yaron nan saboda ya ran shi na buɗe yana jin daɗi. Sai annabi yake ce mai, ya gulamu inni uallimuka kalimatin, yace ya kai wannan ƙaramin yaro, zan sanar da kai wasu kalmomi. An gani? Zan sanar da kai wasu kalmomi, ku saurari kalmomin nan. Ihfazillaha ya hafaska, ka kiyaye umarnin Allah da haninsa, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah zaka same shi daura da kai a gabanka. Allahu akbar. Wannan kawai in aka dora yaro akai an tsira. Duk inda yake kiyaye Allah, duk inda yake ya kiyaye Allah ya tsira. Ke uwar shi ba za ki nadama ba, wallahi an samu nasara, an ci nasara. Ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ku ji kalmomi malam. Idza sa'alta fas'alillah, in zaka yi roƙo ka roƙi wa? Ka roƙi Allah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon wa? Yanzu ku diba, in mutum ya je birnin Sokoto, birnin Shehu, ya je kabarin Mujaddadi Usman ibn Fodiyo, in ka je Hubbare, kabarin dan Fodiyo a ɗaki yake. Abinda annabi ya hana, ka je ka ga inda ake neman taimako, ake neman agajin dan Fodiyo, an bar hanyar Allah. Wannan ba karamar masifa bace. Kai kabarin dan Fodiyo yadda ka san an yi maka Ka'aba riga, haka aka mai wani farin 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 kyalle, bakin kyalle. Ni da kaina mun je Sokoto, muka je Hubbare, muka je ziyara. Wallahi malam, da muka shiga, in ka ga wata baƙauya malam, baƙauya, ato in dai mutum bai san addini ba ko dan birni ne, ai ba ƙauye ne. Idan ko mutum ya san addini, ko a ƙauyen ƙayau yake, shine dan birni. Baƙauyar mace malam ta zo tana shafa kabarin dan Fodiyo malam a fili, tana roƙon dan Fodiyo abinda bai isa yi ba sai Allah. Tana dan Fodiyo mujaddadi, ‘'yata ta rasa mijin aure, ka ba ta miji dan Fodiyo. A kuma abin mamaki, su tsofaffin da ke kula da wurin su sadaka suke jira kawai. Ka je Saudi Arabia, annabi ya yi addu'a ya roƙi Allah kabarin shi kada ya zama mutum mutumin da za a riƙa bauta mai bayan ya mutu. Annabi da zai bar duniya ya ce, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ibn al-Qayyim yace fastajaba rabbul alamin du'aahu wa ahadahu bi salasatil judurani. Sai Allah ya karɓa. Wallahi duk shirka ka ƙarya kake, sai dai kai a ƙasar ku. Wallahi baka isa ka je maka kai ba. Askarawa ne ga sunan yan ayatul amr bil ma'ruf, za ka gansu wasu da uniform, wasu da jallabiya, suna yawo suna umarni da alheri. Idan suka ga wani abu wanda yake ya saba wa shari'a sai su hana, su ce ayi kaza, ayi kaza. Allahu akbar. Wannan abin da yake nuna mana, ƴan uwa, ku kafa ƴaƴanku akan aqida, ku kafa ƴaƴanku akan tauhidi. Ba a neman taimakon kowa da agajin kowa sai wa? Sai Allah. Ba a roƙon kowa sai wa? Allahu akbar. Wannan yana nuna mana annabi yana kimtsa aqida a zuciyar Abdullahi dan Abbas. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka sani, Da al'ummar duniya gaba ɗaya za ta haɗu akan ta amfane ka da wani abu saboda suna son ka, wallahi ba za su iya amfanar ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Kun ji wannan maganar? Inda duk duniya masoyanka ne, duk duniya al'umma kaf, ba ma ta annabi ba, kaf duniya ta haɗu, wallahi akan su amfanar da kai da wani abu, ba su iya amfanar da kai da komai sai abin da Allah ya rubuta maka. Kuma da za su tattara akan su cutar da kai da wani abu, ba su iya cutar da kai da komai sai da abin da Allah ya rubuta a kanka. Annabi ya ce kai ɗan Abbas, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalamin fa da Allah ya rubuta kaddara an ɗauke su, kuma takardu sun yi me? Sun bushe. Yanzu in ba ku sa ƴaƴanku akan aƙida ba, ku diba hadarin da muke a ciki. Kwanan nan muka samu masu aƙidar cin kare a nan Kaduna, aƙidar cin kare a nan Nasarawa, Nasarawa ta Kaduna, nan Nasarawa, Nasarawan Kakuri, muka samu masu aƙidar cin kare saboda rainin wayo da raina addini. Suka je wai har yana ba da labari, wai tun yana ɗan kwikwiyo aka kiwata karen, yadda ka san yana kiwar wani ɗan rago, ya kiwata shi, wai sai da ya mai ya girma sannan suka yanka. Kuma wurin yankawa aka ce bismillahi Allahu akbar, aka yanka kare saboda raina addini. Sannan aka zo aka yi ragada da karen, ba wai soye shi aka yi ba, garan an soye da ɗan sauƙi, a ce yana riƙo-riƙos. Aka yi ragada da kare, sannan aka je aka so biredi, suka riƙa dangwala ragada da nan suna ci, suna cin naman karen nan har suka ƙoshi. Kuma dan rashin kunya wai suka fito, maimakon su yi a ɓoye, sai suka shaida wa duniya. Suka haɗu da fushin fusatattun wasu matasa, suka ce to ai wannan ma rainin wayo ne da ɓata sunan unguwanmu da addini. Suka yunƙuro matasan nan suka fara rushe gidan da makarantar. Wallahi a Nasarawa tashin hankali sai da aka samo Jan Patrol da sojoji da 'yan sanda da civil defense da 'yan ƙato da ici, aka nemo su suka haɗu, sannan suka iya kwantar da fitinar. Da Allah ku ji, don Allah yanzu ke 'yan ɗanki, in baki tsaya kin kula da tarbiyyar ɗanki kin bashi aƙida ta ƙwarai ba, ai an shiga haɗari, an gama shiga haɗari. Shi yasa ka karantar da ɗanka aƙida ta ƙwarai don ya gama lafiya. Wannan hadisin da muka karanta wanda annabi yake wa Abdullahi ɗan Abbas nasiha da faɗakarwa, Imamu Tirmizi ya ruwaito shi. A wata ruwaya wadda ba ta Imamu Tirmizi ba, sai annabi yake cewa da shi, ya kai Abdullahi ɗan Abbas, ihfazillaha tajidhu amamaka, ka kiyaye dokokin Allah zaka same shi a gabanka. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka tuna da Allah kana cikin wadata, sai ya tuna da kai in ka shiga cikin tsanani. Ko ba haka ba ne? Lokacin da kike cikin yalwa, Allah ya miki budi da wadata, to ki tuna da Allah. Lokacin da kika fada tsanani, sai Allah ya tuna da ki. Annabi ya ce dan Abbas, wa alam anna ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Duk abin da ya kuskure ka, dama ba a rubuta zai same ka ba. Wa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka. Kuma abin da ya same ka dama an rubuta ba zai kuskure ka ba. Sai annabi ya ce wa alam annan nasra ma'a sabr, kuma ka sani cewa cin nasara na tare da haƙuri. Duk wanda kaga ya ci nasara a duniya, wallahi yayi haƙuri. Sai an yi me? Sai an yi haƙuri. Don Allah yanzu ba aure aka za a daura gobe ba? Wallahi wannan amaryar in ba ta yi haƙuri ba, wallahi ba ta cin nasara. Mahaifiyarki da mahaifinki haƙuri suka yi har aka samar da ki, gashi yau ana jajibarin ɗaurin aurenki. Kakanki Alhaji Abdullahi Lalo, Allah ya gafarta musu, haƙuri suka yi gurin gwagwarmayar addini. In ba su yi haƙuri ba, dan sun yi gwagwarmayar tun tana da wahala, tun tana da wahala, ana cikin ma bala'i ba ƙarami ba, fahimtar sunna sai kai da gaske suke. In ba su yi haƙuri ba a ci wannan nasarar. Da sauran mata, ku zan masu haƙuri. Haƙuri na tare da me? Na tare da nasara. Don girman Allah, musamman halin da muke ciki a yau, kun ga kuncin rayuwa, kullum muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi, ga abin sai gaba yake. Mu mun yi imani Allah zai karɓa. Yanzu yau da safen nan Yau da safen nan ake gaya min siga wannan wadda zaka dan sa a shayi ko ka sa abin nan sigari siga, wallahi ake gaya min ta koma naira 2,100. Da ana sayan ta 1,700, wani gurin da 800. Yanzu an ƙara 300 a kai ko 400, 1,000, 2,100 siga loka guda. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba karamar masifa bace. Ku ke kula da gida, abin da yasa nake ba ku haƙuri, ku yi haƙuri da mazajenku, ku yi haƙuri da zamantakewa da su, ku yi haƙuri da abin da suka kawo suka ba ku, ku karɓa da hannu biyu, ku yi godiya, sai Allah ya muku albarka, sai ku samu ladan zaman ɗakin aure, sai ki ga auren nan ya zama miki tsira da hanyar tafiya aljanna. Wallahi ba za ki da na sani ba. Bari tambaye ki, don Allah a gidajenku yanzu na aure akwai gidan da ya kai gidan manzon Allah? Kun sani ana maganar babban gida da manyan mata, aka taɓo gidan ma'aikin Allah, to ai an gama. Ko akwai gidan da ya kai nasu? Wallahi aka yi maganar gidan manzon Allah kakat kenan. To Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take ce ma Urwa ibn Zubair, ita ba taɓa haihuwa ba, Allah bai ba ta haihuwa ba, amma akwai Nana Asma'u yayarta ce, uba ɗaya suka haɗa da Nana Asma'u, sai dai Abubakar ya haife su, ubansu ɗaya. To Nana Asma'u tana da ɗa ana kiran shi Urwatu ibn Zubair ibn al-Awwam. Wannan Urwa ɗin kaga ya zama ɗa ga Nana Aisha domin ɗan yayarta ce. Wata rana ya zo wajenta sai take ce masa, ya Urwa, inna lananzuru ila al-hilal thumma al-hilal thumma al-hilal thalathatu ahilla wama uqidat fi abiyati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama naru illa annahu kana li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama jiranun min al-ansar wa kanat lahum mana'ih wa kanu yamnahuna li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min albaniha fayasqina. Nana Aisha tace, Urwa, mukan ga jinjirin wata kwana 30 ya mutu wannan watan, mu sace ganin wani jinjirin wata ya kama ya kwana 30 ya mutu, mu sace ganin wani sabon jinjirin watan ya kama shi ma ya kwana 30 ya mutu, wata uku kwana 90. Tace ba a hura wuta a gidan manzon Allah ba dan a dora girki, babu. Wata nawa? Don Allah bari in tambaye ku, akwai gidan da ya kai gidan manzon Allah? Wata uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace Urwa, wata uku muke yi a gidan Annabi, da gidan matan shi su tara, ba inda aka hura wuta domin a dafa abinci babu. Tace sai dai annabin rahama yana da wasu makwabta ƴan Madina, suna da raƙuma da suke warewa su ba su abinci, su ba su abinci. In suka ƙoshi sai su kawo wa annabi su. Ba dabbobin suke ba annabi kyauta ba, a'a, nonon dabba. Nonon ake kawowa, in ka tatsa nonon, ka tatsa nonon, ka tatsa nonon, sai ka mayar musu da dabbobin, sai su ƙara ciyar da su. Su in waɗanda ba su da abu, nonon suke kyauta, ana kiran shi manihatul anz. Nonon in ka tatse sai ka mayar musu, sai su ƙara ciyar da dabbobinsu. Ta ce wannan nonon in an ba annabi dabbobin nan ya tatsa nonon, shi yake kawowa ya shayar da mu a tsawon wata uku. Amma baka taɓa ji sun yi ƙara ba, sun yi haƙuri, sun bi Allah, sun bi aure, sun bi manzon Allah. Kuma gashi ma yanzu muna samun wannan ruwaya, in mun yi haƙuri sai ya zama mana alkhairi. Ku yi haƙuri da mazajenku. Bari in gaya muku wasu abubuwa guda biyu da suka faru. Na farko, yayi aure. Halin nan da ake ciki, ka san yanzu ba a ƙoshi. In aka samu aka ɗan dafa taliya, in an yi sa'a ta ɗan ragu, in an yi sa'a, amma sai dai a ɗan rarraba, yara kowa ya ƙara da ruwa, saboda da kuɗin da zaka je ka sai ƙwaya uku, yanzu bai fita sai maka ɗaya ba da ɗan canji, shine zaka zo ka ɗan yi cefane. To da ƙwaya uku nan aka dafa sai kowa ya ci ya ƙoshi, yanzu bai yiwa a dafa a ci a ƙoshi. Ya je ya siyo taliya ya kawo aka dafa da daddare, da aka ci sai ta ɗan ragu. To ashe ya kyalle ido ya ga ta ragu, shi miji.
Da gari ya waye babu abin da za a karya, ga yara za su makaranta. Sai ya ce wa matar, wannan ragowar taliyar ɗinɗimamin ki kawo min in karya in fita nema, in na fita na samo sai in kawo. Sai ta ce a'a, ba haka za a yi ba baban wani. Ta ce ni shawarar da nake bayarwa, da ni da kai mu haƙura. Kaga yaran nan za su je makaranta, bai kamata su fasa makaranta ba, tunda akwai ragowar taliyar nan ba ma isa su za ta yi ba. In ɗinɗima musu in ba su, kai ka fita, ni da kai mu haƙura, in ka samu a waje ka karya, ni ka kawo min baiwar Allah, ko can da rana sai in karya. Da Allah ta yi tunani mai kyau ko ba ta yi ba? To wai shi yana ga shi da ya nemo yana matsayin babba ya mata magana har tana magana yara, sai ya ce ya zan baki umarni ki tsaya kina gaya min wai zaki dindima ma yara su bar makarantar mana. Ni in na fita me ba na ce ki dindima min in je in dan ci ƙarfi in fita ba, ki tashi ki dindima. Ta ce wallahi in dai ban ci taliyan nan ba kai ma ba za ka ci ba, sai dai a dindima ma yara. Zaki min iskanci da ta ce ba iskanci ba ne. Ka san irin waɗannan, shikenan shedan sai ya hau kanshi. Yana hawa kanshi. Zaki zage ni? Na tace a ba zagin ka zan yi ba, amma dai gaskiya ce na faɗa maka. Yana ɗaga hannu da shedan ya zuga shi kawai sai ya mare ta. Yana marinta ita ma sai ta rama. Ba biya ɓaci ba. Wallahi malam gidan haya, gidan haya malam. Sun kasa haƙuri, gidan haya. Suka kama kokawa. Ta riƙe shi ya riƙe ta, ana kokawa. To gida ne dama rayuwa ana maleji, ruwan bambun ruwa irin katon drum ɗin nan na ruwa, sun ajiye robar ruwa a gefen ɗaki an cika ta da ruwa. Garin kokawa suka je suka tura ruwan, ruwan ya zube a ɗakin, ya malala ɗakin. Ƴaƴansu ƙanana da sanyin safiya ba su karya ba, ƴaƴan na kuka. Suna kallon babar da mama suna dambe. Suna kuka, ga ruwa sun tuntsirar ana dambe. A ƙarshe ƴan hayar gidan abun kunya aka yo waje da maza da mata aka riƙa kama su ana raba su, kowa na nishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ƙarancin haƙuri ko rashin haƙuri. A ƙarshe aka raba. Don Allah, don Allah. Yanzu shi wannan mijin ya kyauta? Haka ya kamata yayi? Ita ma ta kyauta? An san shi ya fi laifi, ko ba haka ba? Ku zan masu haƙuri. In kin biye ma wani mijinki kullum sai kun yi abun kunya. Shi bai damu ba. Ke ke kike da ƴaƴan da zaki aurar, ke yake fita kasuwa ya bari, ke mata za su riƙa sakawa magana. Dama yanzu gashi munafunci da tsegumi yayi yawa. Ko ba haka ba ne? Ke za a riƙa sakawa magana da ƴaƴanki. To in shi bai da hankali, bai san me yake yi ba, bai yi amfani da karatu da ilimi da matsayin shi na namiji ba da Allah ya bashi kawwama, ya kamata ita ta biye mai. Allah ka shiryar da mu. Bai kamata dan mijinki ya zage ki kirama ko dan ya bige ki kirama ko a'a, ki bar shi da Allah. Bar shi da Allah da ya halicce shi, ki gani. Amma in kika ce za ki rama, abin kunya za a yi. Ko ba ka ba ne? Kuma yanzu in shedan ya shiga bayan an yi wannan da ya ɗauko takarda ya sake ki, abi ya ƙara lalacewa ko bai lalace ba? Ba ma ke ce ba, ke kina da iyaye kila da inda zaki tafi, ƴaƴan nan naki ne abin ji. Yanzu ana faɗa akan ragowar taliya, ina ga ya sake ki wata ya auro. Yanzu ku diba yadda mata suka koma maciya amana, babu alƙawari. A auro mace ta sami ƴaƴan kishiyarta an rabu da ita, ko ta mutu a auro ta. Wallahi malam sai ta zo ta sa yaran nan gaba da azaba da cutarwa malam. Ko bayi a lokacin bayi, azabar da take ma yaran ba a yi ma bayin ƴan mulkin mallaka ba. In aka zo ana baka labarin abin da take ma yaran kishiya, in kana da imani ko baka yi kuka na hawaye ba sai ka yi kukan zuci. To dan Allah, ke dan me zaki fita ki bar ƴaƴanki ba sai ki haƙuri ba? Tunda duk wanda ya zalunce ki, ya taba haƙƙin ki, ya cutar da ke, Allah yana nan ko baya nan? Yana nan kuma yana kallon me ake, kuma zai saka miki. Shi yasa kiran da nake mana, mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Ba na ɗaya ba kenan da nace zan gaya muku. Na biyu, kai labari uku ma zan baku, duka ya faru. Bari in baku na biyu. Na biyu, yarinya ce mijinta yana ƙoƙari daidai gwargwado. Dan kuɗin da ke aljihun shi yayo mata cefane, sai ya so manja. Da ya so manja sai ya kawo, sai ta buɗe cefanen, ashe ta raina. Ta Ce meye wannan? Yace 'yan kuɗin da ke aljihuna ba ni da ko kwabo, shine naje na suwa a ɗanyi maleji, ayi haƙuri. Tace ai ni yau shine wannan cefanen ka kawo min, ai sai dai ka kira uwarka ta dafa maka. To kaga dama da biyu, me ya kawo magana uwa? Kaga wannan iska ce. Yanzu dan Allah ita ba ta da uwa. Yanzu idan yayanki ko kaninki yana aure, kika ji matar wanki ko mata tana gaya ma wanki wannan, aje a kira uwarku ta zo ta dafa, yaya zaki ji a ranki? Wannan matar dan uwanki zaki so ta tana zagin uwarku? Amma ka ji waya je ya kira uwar shi. Yace to abin ya kai haka. Yace to shikenan, ba za ki dafa ba? Eh. Sai ya tashi zai fita, saboda bala'i kuma sai ta tora ta so ƙofar daki, wai bai isa ya fita ba sai dai ya zauna. Yace a to ki bar nan fita mana. Tace wallahi ba inda zaka. Ta toshe ƙofa. A'a, sai ya zo zai wuce, sai ta kama mai riga, tana riƙe shi, bai mata komi ba. Jallabiya ya sa, da ta kama jallabiyar nan daga nan wuya ta tsaga jallabiya sai da ta yaga ta ta dire, sai ga cikin shi a waje. To fa da yaga iskancin ya yawa, wannan yarinyar fa za ta yi mai abin nan, da ya daga hannu da ya same ta duka ɗaya mata ta je ƙasa. Ai wannan dukan da ta je bata ƙara matso shi bari a ran shi a bace, ya je ya cire rigar ya sa a leda, ya can wata riga sai ya fita. Kuma kun san fitina, kun san iskanci, da ta tashi ga cefanen da ya kawo ta yaga mai riga, ta riga kowa zuwa gidan su wurin babanta tana kuka. Ya mata dukan tsiya, yana zagin iyayenta, duk ta mai sharri. Baban sai ya daga waya, irin dattawan nan ne, sai ya kira shi ya ce kana ina wane? Ya ce ina. Ya ce da Allah ka zo yanzu ina neman ka a gida. Dama ya san, ya ce to ya san matsalar. Sai ya tafi gidan. Yana zuwa sai ya same ta, ga baban, ga baban gata gashi. Sai baban ya ce wani me ya faru tsakaninka da matarka? Ya ce baba, ɗan canjin da na tashi da su ban da kuɗi sosai, na je na yau cefa ne, da na kawo mata ta buɗe ta gani sai ta raina. Na ce ta yi haƙuri, ɗan abin da na wayi gari da shi kenan a sarrafa, ba ni da kuɗi, ba ni da kokobo. Sai ta ce sai dai in kira uwata ta dafa. Baban ya ce eh? Ya ce wallahi baba ga ta nan abin da ta gaya min kenan. Duk da haka ni ban kula ta ba. Na tashi zan yunƙura in fita, ta toshe ƙofar ɗaki inda zan bi. Na ce ta ban hanya, ta ƙi, zan wuce sai ta kama rigata ta riƙe, ni ban taɓa ta ba. Ta kama min jallabiya tun daga wuya nan, ta keta rigar sai da ta buɗe min ita ta yage. Ya ce ga rigar nan a leda baba, ya ciro rigar ya nuna wa baban, baban yana gani ya shiru. Ya ce a'a. Ya ce kuma sannan shine da ni kuma na fusata na bige ta ta faɗi, na ɗauko wata riga shine na sa wannan riga a leda na taho. Baban ya shiru. Kun san Allah, baban bai ƙara tambayar ta ba kawai. Sai ya ɗaga waya, akwai babban wanta, ina jin yana kusa. Sai ya ce wane ka zo gida yanzu yanzu ina neman ka. Sai ga babban wan ya shigo. Ya ce abin da ya sa na kira ka, wance ce gashi ta zo yanzu ta kawo ƙarar mijinta wai ya bige ta. Amma abin da ya sa na kira ka, ina so ka tambaye ta. Kun san tambayar anan? Yana so ya ƙera ta. Ya ce ka tambaye ta, shi ya riga ya tsufa. Ai wannan da ya juya ya je nemo wani nemo bulala. Wallahi yayi ta dukanta a gaban mijin da uban. Tana kuka tana birgima sai da zanin ta ya kwanci. Bai bar dukanta ba, ya fasa mata jiki. Baban ya ce ya isa haka. Ta tashi ta zauna. Sai ya juyo gurin mijin ya ce wani ka yi haƙuri. Aure ya ja, wannan ƴata ce ni na haife ta, kuma ni na baka aurenta. Amma abu ɗaya nake so in gaya maka. Wannan yarin da kake kallo, abin nan da take maka halin uwarta ne. Kaga tsoho da fasa kwai ko? Kaga shi ma ya fara tona toni. Yace wannan abin da yarinyar nan kaga tayi maka halin uwarta ne. Yace abin da zani ce ka yi haƙuri, ni ba zan matsa maka zauna da ita da wannan halin ba. Yace yanzu aka ga ta nan, aika tambaye ta uwarta na gidan nan. Rike rigan miji da irin wannan wulakancin shi yasa na rabu da uwarta. Halinta ne, halin uwarta ne, ga ta nan ta ɗauko. To in kaga zaka zauna da ita, ka yi haƙuri ka je ku zauna. In ba za ka iya haƙuri ba, ka sauwaƙe mata. Ni ba wani abu da zan gaya ma bayan wannan, amma in za ka iya, Allah baka haƙuri ka je ku zauna. Yayi shiru, Sai ya ga girman uban, ya ga ai samun irin wannan dattijan yana da wahala yanzu. Wani ai da an zo bayan yashi yake komawa, ba ma bincike zai yi ba, kuma ita ce ba ta da gaskiya. Akwai inda mijin ne ba yi da gaskiya, akwai inda macen ce ba ta da gaskiya, ana samu ko ina. Yace baba, na yi haƙuri, ina son matata, zan zauna da ita. Yace to ka je ka yi haƙuri, Allah ya zaunar da ku lafiya. Yace kuma ba za ta koma yanzu ba, ka koma ka bar min ita ana. Allah ya maka albarka. Kaga za a ci gaba da tambayar ta kenan, ko ba haka ba? Yawwa, dan nan gaba ta yi ƙoƙari ta gyara ta kiyaye. Allah ka tsare mana imanin mu. Na nawa kenan na baku? To bari in baku na uku. Shi kuma ka ji mace malam ya je ya sayo manja, ya sayo manja, ya siyo manja iya kuɗi, sai ta ce ai ba ta son manja, ya mai da manjan a bashi man gyaɗa. Sai ka ce ɗanta ita ta haife shi, kaji iskanci. Wai ita wallahi ba za ta yi abincin manja ba, man gyaɗa take so. Ya ce to ai manjan nan da na je bashi ya bani, kuma ni ban da ko kwabo yanzu, ya za a yi a bani bashin a bikice in mayar in ce a canza mu? Ki yi haƙuri a yi hakan, Allah ya kawo nan gaba sai in so man gyaɗa. Ta ce ba ta yadda ba. Ya ce to shikenan, bari in je in nemo miki man gyaɗa. Sai ya fita. Ga ƴaƴa, tun da ya fita malam ya dawo, ya dawo, ya dawo, bata ji motsin shi ba har magariba. Akai isha shiru, sai hankali ya fara tashi. Sai ta dafi gizani sai gidan iyayen shi. Wane bai zo ba? Aka ce ah, yaya ya aka yi? Ya fita tun ɗazu bai dawo ba, gashi yanzu dare ya fara yi. Aka ce to a bai zo nan ba. Wallahi aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, aka kwana uku, ba labari. Aka kwana sati ɗaya, wata ɗaya. Wallahi ta koma malam, matan nan ta je ni. Ga yara an ban mata, wannan bala'i ya ishe ta. Bai dawo ba, ana har an fara haƙura, sai da aka yi wata ɗaya cir, wata shekara ɗaya kai, sai da aka yi nawa? Wata go shekara ɗaya cir, sai gashi ya dawo. Yana dawowa sai gashi da jarka 25 lita ɗin nan na man gyaɗa. Da 25 lita na man gyaɗa yana riƙe da shi. In ya gaji ya sauka ma a mashin daga nesa dan iya hidima ya ɗauko, in ya gaji ya ajiye, ya ɗauka har ya zo gida. Ana ta ihu, yara na murna, eh baba ya dawo, kaman daga sama layi aka haɗu. Iyayen shi kowa na murna, gashi ya dawo, eh ana aka yi murna malam. Taime sannu da zuwa, aka zo mijinta ya dawo, ga baban yara ya dawo. Shikenan aka watse, dare yayi. Tace wani ina ka tafi ka ban mu? Yace man gyaɗan nan da kika ce in je in nemo, shi na je na samu. Tace wani to kar ka ɗauka ka tafi ka bar mu haka, din na ga mai maka lissafi shekara ɗaya, iya abin da muka ci da abin da muka kashe sai ka biya. Sai ce to ai wannan mai sauƙi ne, ba damuwa, zan biya ai. Yace yanzu dai man gyaɗan nan na nemo, ba kuɗi na zo da su ba, amma in Allah ya kai mu gobe duk ki gama lissafi zan koma. Iya shekarun da Allah ya bani iko na nemo kuɗin nan sai in dawo in kawo, in kika kuma wani lissafin ma sai in koma. Tace wallahi ba inda zaka je, sai dai ka bayani kuɗi na. Yace a to ba ni da su a nan, sata zan yi biya ki ko? Tace wallahi ba inda zaka, ka zauna mu ma wahalar da muka sha ka sha. Yace to ai da mata da muke sha kika kore ni, na kawo kin kiyarda. Don Allah bari in tambaye ku iyaye mata, zaman aure ibada ce ko ba ibada ba? Hakuri ake yi. Ba wata mace da za ta ce ba ta fuskantar matsala a ɗakin aurenta, babu. Duk daɗin aure ko gidan Annabi Muhammad, kaga shi ma asumi ne ko? Dole wata rana sai sun ji tsakaninsu isu isu na kishi da abubuwa ba daɗi. Amma in ka ɗauki aure ibada, kika yi biyayya, kika bi Allah, kika bi manzon Allah, kika bi mijinki, kika yi haƙuri, kika yi tawakkuli, wallahi sai kika kin samu taimakon Allah. Shi yasa nake ce muku wannan yarinya alhamdulillah muna fatan alkhairi kuma muna kyakkyawan fata, domin na yi imani ga Allah insha Allahu gidan da ta fito ba ma tunani a samu matsala ta fuskar zamantakewar aure, domin gida ne na addini, gida ne na tarbiyya, kuma karewa ma ga tarbiyya din gashi ɗalibar malam ce a nan makaranta ta karatu ko take yi, sannan kuma gashin Allah ya kai mu gobe za a daura aurenta. Yanzu idan wannan amarya Rabi'a ko Aisha Yaqub, Aisha Yaqub, don Allah wanda za a aurenta a gobe, idan ta je gidan miji sai ta yi applying abubuwan alkhairi, da'a ga mai gida, yin abin da ya dace. Don Allah zan tambaye ku, ta yi abin da ya kamata, ta girmama gidansu da iyayenta ko bata girmama su ba? Wallahi ta girmama su, domin za a ce lalle ta mori iyaye, su za a yi ma addu'a, su za a duba, ko ba ka ba ne? Idan ko ta je gidan miji ta yi akasin haka, to ba kowa ta wulaƙanta ba, iyayenta da gidansu. Domin tarbiyya dama daga nan take farawa. Shi yasa duk matar da ta samu tarbiyyar gida, ta samu abin nan, to za ka ga bakin gwargwado ko bayan an yi aure tana da haƙuri da kulawa da miji, tana lura da abubuwa, za ka ga ana cimma nasara. To ina kira ga ita Aisha ta zan mai haƙuri, ta zan mai juriya da mijinta, sannan ta yi ƙoƙari ta zauna lafiya da ƴan uwan miji. Idan mace tana so ta zauna lafiya a zaman aure, bayan ta bi mijinta, ta bi Allah, ta bi manzon Allah, sannan ta bi mijinta, to kuma ta girmama iyayen shi. Sannan in iyayen nan sun rasu ko ta girmama su suna da rai, to ta zauna lafiya, ta zauna lafiya da ƴan uwan shi. Ba ita ba wulakanci da raini tsakanin shi da ƴan uwan shi. Saboda idan take zaman lafiya da mijinta, idan ƴan uwan shi ba sa zaman lafiya, za ta samu naƙasa a zaman aurenta. Idan iyayen shi ba sa zaman lafiya, za ta samu naƙasu, domin sai sun rinka bakanta mata rai. Za su riƙa zuwa da abubuwa da za su riƙa cutar da ita wanda ba a san iyaka ba. Ko kuwa kun sha gani wani lokaci matsalar miji da mata suna zaune lafiya, amma dangin shi idan ba zaman lafiya su za su kira shi su tutse shi su ce sai ya rabu da ita. Kuma yana kallo yana son matar tana son shi, za a rabu. Haka ne ko ba haka ba? To ita amarya ta yi ƙoƙari ta girmama mijinta, ta girmama ma iyayen mijinta, girmama ƴan uwan mijinta. Sannan shawara ta ta biyu, ta zan mai tsafta da kwalliya, ta zan mai tsafta. Ita dan yanzu za ta shiga, amma har da sauran ma'auratan duka ina fata a shiga cikin wannan shawara. Ta zan mai tsafta da, kun san akwai bambanci tsakanin tsafta, ita tsafta, kicin ɗinta, bayinta, ɗakinta, an ce ɗaki an gama ai, jikinta, tufafinta, wannan yana da kyau kar a ga datti. Ta riƙa ƙoƙarin me? Tsaftace su. Kaga in kicin ɗinta ne da bayi, in ta yi mopping, ta goge, ko da siminti ne, ta share, ta ɗan goggoge shi saboda mai da yake ɗan zuba, ta gyara. Sai ta yi ƙoƙari in ta yi wannan, ina fata an gane, ta gyara daidai gwargwado, irin ɗan air freshener ɗin nan, ta ɗan matsa, a ɗan goga, ƙanshi ya ɗan tashi, ya cire ko ina, inda ɗan turaren wuta a ɗan sa ƙanshi, kaga wannan duka tsafta ce, ko ba haka ba ne? In ta gama girki, akwai wanda za ka ga sun yi girki, wanda tana da electric cooker ne, to an tuka ya dan zuzzuba shinkafa sai ta bar su akai, wannan yakan gange to kyankyasai, sai ka ga kyankyasai ra kwatsam, kana zuwa in ka diba irin take dafa abinci baka iya haɗiye miyau. Kyankyasai na yawo suna shiga ko ina, saboda me? Ba ta tsaftace gurin ta share. Wata matar za ta gyara ɗakinta amma ba za ta gyara bayinta ba ko kicin ɗinta. Wannan rashin tsafta ne. Wuraren nan guda uku ana so a yi me? A gyara su, a tsaftace su ko? A tsaftace bayi, a tsaftace ɗaki, a tsaftace ina? Kicin, a kuma tsaftace jiki. Musamman a jiki kanki, duk yadda kike ko matar aure ko ba matar aure ba, aƙalla kake tsallake wata ɗaya baki kitso ba. Kin ga idan zaki kitso duk wata ɗaya, zaki kitso so 12 a shekara. So nawa? In san samu ne ko duk sati biyu ki tsefa kanki a kitse shi ki wanki. In san samu ne, ko ba haka ba ne? To akwai wadda wallahi tallahi in ta buɗe kanta zaka ce dada ne. Yayi wani fari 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 na datti. Ai kun fi ni sani, gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Idan ana cin abinci ne, kuka sake kun fara cin abinci ta kwance dan kwali, sai dai ku tashi. Dan kina kallon kanta zaki jikin koshi, kanta jawo miki amai. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Dan Allah akwai tsafta a nan? Don Allah matan musulmi ku zan masu tsafta. Ku bi addini. Na sani da yawan ku kukan fuskanci matsalar mazajen ku ba sa taimaka muku da abin da za ku yi tsafta ko kwalliya.
Amma da hakan nan kuke ƙoƙari, Allah bai hana ku yi yadda za ku. Dan ke ma jin daɗin jikinki ne, kuma cikar imani ne. Ko ba gaskiya ba? Cikar imani ne. Ki tsaftace jikinki, ki tsaftace jikinki, duk inda kika san akwai matsala ki tsaftace, ki shafa mai, ki sa turare, ki zan mai tsafta, ki zan mai kwalliya, ki lura da abubuwa. Wata kuma za ga in ta fara haihuwa, yara suka fara tasowa, to kuma sai kazanta, dama in kazama ce sai a biya ya karu. Wannan masifa ce. Ga bayi an yi gurin bayan gida, sai ta ɗauko yaro ta kawo shi ɗaki yana bayan gida. Dan me yaro zai bayan gida a cikin ɗaki? Ɗaya kenan. Ka kaddara ma yaron in mai fitina ne, akwai yaron da zai riƙe fo ya ce wallahi ba zai je bayin ba, kuma shi ba zai zauna ko ina ba sai tsakiyar ɗaki. Ko hana shi kuma a hau rikici. Akwai irin yaron ko? Ka san yaro da tawaye. To wannan sai aka bar shi yayi. In yayi sai ta ɗauke shi, tunda za ta iya ɗaukar shi a kai, ta kai shi can ta wanke mai ta zubar, kar ta wanke a cikin ɗakin. In kuma ta ma wanke ruwan ya zube, ta ƙoƙari ta goge. To bari in gaya muku wasu matar, maimakon in ta wanke ta kai ta zubar, sai ta bar bayan gidan ƙarƙashin gado ko kujerarta inda mai ɗan ƙoba ce ta tura ta aji, ta ɗora buta a kai, wai tana jira sai an jima. Ana samu ko ba a samu? In tsautsayi ya sa a kifar da shi, yanzu in mijin ya dawo bagata nan baya nan ko ma yana nan kika yi, ya za a yi ga tsaftaki? Ya ce kai wannan mata kazama ce wallahi. Ko ba haka ba ne? Ko bai faɗa miki ba? Don Allah ku zan masu tsafta. Shi na ce muku ku ne iyayen al'umma, an ce in kun gyara gida ya gyara ai. Mata da kake kallo su ne iyayen al'umma. To Allah ya ba mu iko mu gyara. Da Allah amarya ki zan mai tsafta. Wayewa ce ta abin nan. Yanzu ko ƙauyuka ka ji, da a ƙauye kake samun wannan, amma yanzu ko ƙauyuka ka shiga ilimi ya je. Makarantun nan da ake budewa na islamiyoyi na makarantar da mata, wallahi a yau ko ƙauye ka je irin wannan ƙazantar ta ƙaura. To balle ke da yake rayuwa a cikin gari, ina ke ina ƙazanta, ko ba haka ba ne? To kun ga wannan shine tsafta ko? Kar a bar ƙazanta ta wataya duk inda take a kauda ita. Na biyu, kwalliya kuwa, ita mace ƴar kwalliya ce. Da misali ana haihuwar ƴa mace za ga an huda mata kunni, ana nuna maka shirin me kwalliya, shirin kwalliya za a huda mata me. Yanzu duk inda ƴa mace take da kyau da za ta ci da ɗan kunnanta ta ajiye, ta ci sarƙa ta ajiye, ba ɗan kunna ba sarƙa, inda za ta kalle ka sai ka kama Malam Audu, da kai da ita ba bambanci. Kaga ɗan kunnen nan da take ɗan sako shi, wallahi tallahi shine kwalliya. Shi yasa Allah ya ce aw man yunasha'u fil hilya, ita ƴar kwalliya ce ai. Idan mace ta zauna ba ƴar hodan nan a fuska, ba ta ɗan kwalliyan nan koyaya, za ka ga fuskarta ta canza, ko ba ka ba ne? Shi yasa ake so mace ta riƙe me? Ta riƙe kwalliya. Bari in gaya muku, irin yaran nan marasa tarbiyya, ƴan iska, karuwai kenan, da haka suke ribatar mazaje masu raunin imani. Kwalliya ce kawai. Na rantse da Allah ba su kai kyawun halitta da kula da tsafta da cika ba na matan aure da ƴaƴan matan musulmi masu kama kansu. Saboda ita ƙazanta ce kawai. Amma me kuɗin da take samu ma a wurin aikin banza ta irin wannan siyan matsatsin kaya da irin wannan kwalliya da duk abin da zai fitar da fitinar jikinta, nan take kashewa. Ashe mace idan tana yin wannan a gidan mijinta, to da ikon Allah ta tare shi daga dukkanin wani kalle-kalle a waje, ta tare shi daga yawon banza a waje, kuma kwalliyan nan tana yi Allah yana rubuta mata lada. Ku ji Allah da ya ce kar ta batta ne kwalliya ce, in ma za ta bayyana wanda ake so ya gani na farko sai aka ambaci miji. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ko aw aba'ihinna. Me yasa Allah ya fara da miji da uba? Yanzu ko gidanku zaki je dan Allah sai kika yi kwalliya, kika sa kaya sosai, kika yi kwalliya, kika sa kayan ki, kin ga da kin je babanki na gida, idan ya ganki a cikin kyakkyawar sifa zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Zai yi murna ya ce kai alhamdulillah, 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 zai ji daɗi. Amma za ki je gaida iyayenki gida sai kika sa zani daban riga daban, zanin haɗin baki, fuskar ki barkaɗe ba kwalliya. Kina shigowa in babanki ya kalle ki a mummunan sifa ba zai ji daɗi ba, zai ce kai anya, zai ce wance lafiya, me yake faruwa? Ko ba haka ba ne? Wallahi in bai iya tambaye ki ba, in kin ba hankali sai ya tambayi mahaifiyarki. Zai ce wance wadar ta zo ɗin nan kalli kamanninta ba. Kun san shi rashin kwalliya da mummunan shiga, ko mutum yana da ƙoshi in ya zo sai ya gan shi wani batsar. Dole za a ce anya lafiya, ko ba haka ba ne? To kin ga kin jawo, shi yasa in zaki je ki ga da iyayenki nan ma ake so ki yi me?
Ki yi kwalliya, mahaifanki su gani domin ki kwantar da hankalinsu, kar ki bar su cikin fitina da tashin hankali. Abu na gaba da ya kamata amarya ta kiyaye bayan ta kula da tsafta, ta kula da kwalliya, ta kula da girmama iyayen miji, da ganin darajar ƴan uwansa waɗanda ta samu su ne ƴan uwanta ne, ta ƙara dangi, ta zauna lafiya da su, ta martaba su da girmama su. Abu na gaba bayan ta kiyaye wannan, to kuma ta yi ƙoƙari ta zamanto mai iya abinci. Mai iya abinci. Kaga so da yawa rashin iya abinci yakan kawo sanadiyar mutuwar aure, ko ba haka ba ne? Da yawa. To mace ce ta zo malam, tuwon masara wannan ba za ta iya yi ba. Tuwon masara in ka ce taimaka tuwon masara, kai tuwon shinkafa wannan ba ta yi. In ta yi tuwon shinkafa za ka riga ganin ta guda guda kamar an dafa. Maimakon ta yi tuwon luƙui ta niƙe shi, in ma za ta ɗaure shi da gari ta ɗaure tuwon ya haɗu, ba ta iya ba. Ba laifinta ba ne, ba a koya mata ba. Dan Allah miji ya ɓata kuɗin shi, ya je ya so ɗanyen shinkafa, ya yo ce fanan kayan taushi, ya ga yato abokin shi, ki zo kin yi mai tuwo, yana marmasa, tuwo na marmashewa yana zama shinkafa. Suna ɗiba kamar suna cin shinkafa, miyar gata nan dai gata nan. Don Allah kina ga nan gaba zai ji ƙwarin goye ya ƙara baki kuɗi ki ce fa ni? Wani sa'in kafin ya shigo ya ƙoshi a waje. Ba zai ƙara cin abincin ki ba. Sai ka ga daga nan shedan na mai wahayi, fitina na ruruwa. Wannan yar matsalar da kuke rainawa, fitina na ruruwa, sai aure ya mutu. Kuma da Allah yana da kyau iyaye ku ji wannan nasihar da nake so in yi, ku yi ƙoƙari ku koya wa ƴaƴanku girki iri daban-daban. Na sani ana cikin talauci, yanzu wata matar Bahaushe, ku yi haƙuri. Abin da ce matar Hausawa, dan mu ma mu ne su ne. In ka zo ita banda tuwo da dafa duka da farar shinkafa bata iya komai ba. Masaran nan da Allah ana iya sarrafa ta ayi abubuwa daban-daban ko ba a yi? Da masaran nan za a iya yin fate, za a iya yin dambu, za a iya yin masa ko? Za a iya yin waina ko? Da masaran nan za a iya yin tuwo, tuwon ma zai zama kala-kala. Wallahi abubuwa daban-daban za a iya sarrafa masaran nan ayi ko kuwa? Amma don Allah menene yasa daga tuwo sai dai a dafa sai a yi fara? Ai miji yana so matar shi ta zama mai basira da abubuwa daban-daban, ta haƙuri ta riƙa sarrafa. Wannan fa shine jin daɗin zaman auren, zaman ibada kenan da za su samu a gama lafiya. Ku koyi girki iri daban-daban. Yanzu a ga ana koyar da girki, amma sai wani ƙyale-ƙyalen banza, wani sharwai ko menene? Eh? Ya sunan shi? Shawarma? Kaji wani abu wai shawarma. Allah ya kiyaye. Wannan abincin Indiya ne ko Chinese me shawarma? To kadiba, maimakon aje a koya musu sarrafa abincinmu wanda za ta iya abinci iri-iri, sai aje a koya kakale da mijinki bai da kuɗin. Ko ba haka ba ne? Sai aje a koya wasu ƙaryayyaki na banza a zo, kuma ko biki za a yi, suwaye za su baki wannan ma mutum nawa ne? Da wannan abincin da zaki a gidan mijinki kika koya da ya ƙara miki daraja. To amma aje ana koyo wasu abubuwa, kaga ana rubuta sunan wani abu, wani abun ma an haɗa ma baka iya ci. Saboda ba irin abincin ku ba ne, ko ba haka ba ne? To ki yi ƙoƙari amarya ki zan mai kula da iya abinci. Abu na ƙarshe wanda zan cika she da shi, ki zan mai kula da addini. Duk inda ɗan adam ya rayu babu addini zai rayuwa ta banza. Kar ki yi wasa da sallah, kar ki yi wasa da ibada. Ina so in baki shawara, in mace za ta yi azumin nafila sai da izinin mijinta. In ba izinin mijinta ta yi azumin nafila, ta shayi ruwan banza, ta sha kishin ruwar banza, haka annabin ya faɗa. Kar ki yi wasa da tilawar Alƙur'ani a ɗakin mijinki. Duk abin da ake kira ibada ki riƙe, amma ki bashi lokacinsa, ki bashi me? Lokacinsa. Kuma lokacin ibada kar ki yi wasa, sallolin nan kar ki yi wasa. Ki riƙe wannan, ki yi ta addu'a zuri'ar da Allah zai baki ya sa masu jin ƙai ne, a kula da su, sai ki ga auren nan ya zama alheri gare ki da iyayenki da ƴan uwanki da rayuwarki da kowa ma sauran al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan amarya Aishatu Yaqub da mijinta Muhammad Bello, muna roƙon Allah ya sanya musu albarka. Allah ya ma'auren su albarka, kamar yadda muka faɗa yau ana gobe za a ɗaura auren insha Allah. Muna roƙon Allah ya ba su zuri'a ta ƙwarai, yadda ta mori iyaye, muna fata ita ma Allah ya sa ta koyi da halayyarsu. Kai Allah ya sa ma ta wuce su. Domin abin da ake fata kyan ɗaya gaji iyayensa ko ma ya fi su ko? Bari ku ji, shi uba ko uwa kullum suna murna sun haifi ɗan da ya fi su. Wallahi murna suke nan su ga ɗan da suka haifa suna da rai ya fi su. Haka ne ko ba haka ba? Ku iyaye ne, kuna so ku ga ƴaƴan da kuka haifa sun ɗara ku. A koma me? Za ga uba na jin daɗi, uwa na jin daɗi. To muna roƙon Allah ya ma'auran su albarka. Kuma muna roƙon Allah ya saka ma iyayenta da alheri, waɗanda suka rasu kuma Allah ya gafarta musu. Na'am.
Akwai wata baiwa Allah.
Na'am.
Bibiyan wannan shafi namu na Tafarkin Magabata.
Na'am.
Tana da can birnin Accra, ƙasar Ghana.
Na'am.
Tana ma malam addu'a, Allah ƙara ma malam lafiya da ikhlasi.
Na'am.
Tambayar ta shine take cewa, malam, ta mace hijabi da ake ta bayani, hijabi mace ta kula jikinta a ko'ina.
Na'am.
Da inda take. To hada cikin gidanta ne, tana tare da mijinta ma cikin ta sa hijabi, ta sa niqabi akan matsala.
To, tambayar ta ita ce wata ‘yar uwa da ke tare da mu a birnin Accra, can ƙasar Ghana. Shi yasa yanzu kuna kallon wannan abin da ake ɗauka, Allah ya san adadin waɗanda suke bin mu. Kila sun ninka ku da ke masallacin nan.
Sosai, masu goma.
Suna nan suna zaune suna bi har mu gama. Kun ga duniya ta zo kaman ƙauye. Kana yaɗa abu da yawa suna ƙaruwa a wani gurare. Kuma dama ita ma nasiha ba kowa zai shiri ba. Wani zai ji ka ne kawai ya tashi. Wani kuma za ta yi mai amfani. Dan yana tsoron Allah zai ji abin da aka faɗi ba ra'ayi ba ne, ya gyara abin da ake fata kenan. To daga ƙasar Akara take tambaya. Ta ce maganar sa hijabi a kulle jiki ko ina. Shin idan tana gida kuma a gidan ma tana ɗaki kuma tare da mijinta, shin sai ta sa hijabi? A'a, ba sai kin sa hijabi ba. Shi hijabi za a sa shi ne ko a tsakar gidanki, in dai ba da wasu mazaje ba, kamar gidan haya. In gidan haya ne, larura nan da muke ciki, ba gidanki ba ne ke kaɗai da mijinki. To sai ki riƙa sa hijabi domin mazan wasu ko masu yawo a tsakar gida. Amma idan gidanki ne ke kaɗai, ba mai shigowa wani namiji, ko a tsakar gida ba a ce ki sa hijabi ba, amma ki ɗaura ɗan kwala a kanki ki rufe jikinki. Kar ki yawo, domin akwai shedanin aljanu masu yawo wanda su suna ganin mu ba ma ganin su. To in a cikin gidanki ne ko baki sa hijabi ba baki da laifi, amma da zarar zaki fito daga gida ki shiga titi, to wannan ki sanya hijabi har ƙasa, inda hali ki sa niqabi, ki sa safa, ki rufe jikin ki ruf. Ina fata an gane. Bari in gaya muku, annabi ya ce akwai nau'i ƴan biyu ƴan wutan da bai gansu ba. Ƴan wuta ne ya ce amma bai gansu ba, za su zo nan gaba, ƴan wuta ne, haka annabi ya faɗa. Yallahi ya faɗi mata da kaya a jikinsu, ya ce amma tsirara suke, saboda kayan sun matse su, tsirara suke. Annabi ya ce waɗannan ba su shiga aljanna, ba su jin ƙanshin aljanna. Don Allah, abin nan da annabi ya faɗa yanzu, wannan tambayar da ƴar uwa ta yi, ba ma a gida ba, ƴan wuta na fitowa tsirara suna yawa ko ba sa fitowa? A gashi nan muna ganin yaran a cikin gidanki, ƴarki kin san kin batta za ta shiga hanyar wuta, dan annabi ya faɗa. Tilas in za a fita a rufe jiki. Idan gidanki ne ke kaɗai cikin gida ba sai kin sa hijabi, amma inda na haya ne akwai wasu maza ki sa. Amma a ɗaki babu wani wanda ya ce ki sa wa mijinki me hijabi. A ɗaki ba a ce ki sa wa mijinki hijabi ba, wannan ba shari'a ba ce. Sai ki tuba me hijabinki a cikin ɗaki, mai gidanki ne dan ya samu natsuwa da ke, ki samu natsuwa da mai gidanki, ku yi firar ku. Wannan shine abin da shari'a ta tsara. Allah ka datar da mu. Saboda haka nan a ɗaki ba a sa hijabi wurin mai gida, ko ma ba mai gida a ɗakin ki ne ba sai kin sa hijabi ba. Wallahu a'lam. Na'am. Na'am.
Kan kalla mai tambaya ta biyu, Hajiya Fatima daga
Eh, na'am.
Su kuma a kullum Malam, hatta sun yi bayani hatta karatu kananaita.
Zai wuce ai. Na'am.
Na tabbata da muke zuwa.
Na'am.
To suna bibiya a koda yaushe.
Allah ya saka, Allah ya amsa mana, Allah ya ba mu ikon yi da shi.
Ƙara mana lafiya.
Amin.
Biyu suke kaman a ce da ita da 'yan uwanta an saka sai kallon wannan karatu a Saudiya.
Na'am.
Cewa kaman suna tare da 'yan uwa anan ana tare da su.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara musu lafiya da imani.
Suna malam addu'a, Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma suka ce malam a ƙara jawo hankali game da su mata, more especially yanzu kan wannan abin da ya zama ruwan dare, shine lesbian malam. Ya ce malam gaskiya abin ya zama ruwan dare malam. Suna so lalle malam ya jawo hankali game da wannan abin da mata ke yi. Sai ka ga wai mace da mace wai har sadaki suke biya.
To, Allah ya sawwaka. Lokaci ne ya zo wanda alamar ƙarewar duniya. Dama annabi ya ce in duniya ta zo ƙarshe za ka ga maza na auren maza, mata na auren mata. Tunda annabi ya ba mu labari sai ya faru, mu dai muna roƙon Allah ya tsare mu da zuriyar mu. Babu babbar masifa irin maɗigo da luwaɗi. Bari in gaya muku, ko dabba, kaga dabba da bata da hankali, ko dabba wannan, dabba a dokar daji ko dabba a gari, dabba Wallahi ba ta neman jinsinta. Ko dabba ba ta ne. Kun taba ganin tinkiya na bin tinkiya? Kun taba ganin rago na bin rago? Amma ɗan adam da Allah ya yi wa hankali, wai jinsin shi mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji, saboda lalacewa abin da dabba ma ba ta yi. Tunda Allah ke halakar da al'ummomi a duniya, kadiba alqur'ani, ba al'ummar da Allah ya taɓe musu azaba ta bala'i da ya kamata a lura irin ƴan luwaɗi, mutanen Annabi Ludu masu auren jinsi, waɗanda suke neman jinsinsu. Kamar yadda ta faɗa, ku ci gaba da tarbiyya da malamai a makarantu da kuma ku iyaye wajen sa ido, haɗawa kuma da addu'a, dan abu ne na fitinar zamani. Kana ƙoƙarin tsare ɗanka a gida da ƴarka, waɗansu ƴan iska suna can suna so su lalata su. Kun ga wayan nan? Kun ga wannan wayar? Barnar da take a cikin al'umma yanzu, ko dujal in ya bayyana sai haka. Saboda shi annabi ya gaya mana sharrin shi in ya zo za mu kiyaye. Amma yanzu wayan nan, kina nan zaune kina riƙe waya bata fita 3,000 ba, yake tana da wayar 100,000. Waye bata? Me take yi? Kuma yanzu wayar ki in ta harɗe kina ba yake za ta fitar da ita. Yaran nan ƙanana da kake kallo lunguna a waya ba abin da ba su sani ba. Da ma za su yi amfani da ita gurin alkhairi da sauƙi. Allah ka raba mu da wannan mummunar ɗabi'a. Don Allah, me fa'idar mace tana neman mace ƴar uwarta? Duk wanda suka yi wannan, annabi ya kore su, ba su ba shi. Duk wanda ta nemi mace, ba su ba annabi Muhammadu duniya da lahira. Da kunne na ji wata yarinya a nan ba duku, da kunne na tana faɗa ina baya. Tana gaya ma ƙawarta, ai ita tana gaya wa ƙafa, ai ita yanzu ina ta daina yarda ta ɓata lokacinta wani ƙato ya wahalar da ita. Ai ta daina yarda, ga inda za ta je kawai minti 15 an ba ta 25,000. To ina mamaki wani yare me take nufi? Sai ta ce yanzu Hajiya ta kira ni a Gwamna Road, tana gaya ma kawar ma can zan tafi kawai minti 15 za mu ta bani 25,000. In ko na zo nan wani ƙato sai ya zo ya hau kaina ya wahalar da ni, sannan ya kawo ɗan wani ya bani wanda bai taka kara ya karya ba. Ani na kaga tana ziga kawar, tana nuna mata mai wannan hanya ta iskanci da ta shiga za ta kai ta ta sa ta a hanyar. Kuma saboda lalacewar duniya, kiyama ta zo, yanzu har shafi gare su, da ƴan luwaɗi da ƴan maɗigo, shafi gare su a nan a duniya yanzu kana clicking suna nan a ciki group ɗinsu ne.
Shi yasa wannan malam ta bayani saboda
Abin yayi nisa. Muna roƙonka ya Allah ka tsare imaninmu. Amma ba zan yi mamaki ba, domin annabi ya ce a ranar alkiyama, bari ku saurari maganar nan, hadisi ne. A cikin mutum 1,000, a cikin mutum nawa? 1,000, in ji manzon Allah, mutum 999 'yan wuta ne, ɗaya ne zai je aljanna. Kun ji maganar nan? Wallahi sai da hankalin sahabbai ya tashi, hantar su ta kada. Annabi yake gaya wa sahabbai ya ce in an je gaban Allah ran kiyama da kake ji ana tunkara, in an kai mutum 1,000 kotun Allah, mutum 1,000, to mutum 999 wuta za a yi da su. Ɗaya ne tak za a juya shi ya tafi ina? Shi yasa hadisin Bukhari, aljannar da Allah ya halitta ba za ta cika gaba ɗaya ba sai an sami estara, an zuba har ta rage, sai Allah ya ce to ai na yi alƙawari sai na cika wuta, sai na cika aljanna. Tunda wayancan mutane suna wuta, sai Allah ya halicci wasu mutane, wata halitta, sai ya cika aljanna da su. Allah ka saba ma cikin rabon wuta. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka tsare zuri'armu daga waɗannan miyagun ayyuka. To na'am.
Da uku ita kuma daga nan Kano ne, nan Najeriya.
Na'am.
Akan magana take cewa ita tana son malam. Gaskiya ta ce yanzu cin kashin da ake ma musulunci da musulmi a ƙasar nan, gaskiya abin ya kai intaha malam.
Na'am.
Kuma ni da kai don mai bibiya ta ko ta social media muna ganin abubuwan da ke faruwa game da wannan ƙasa. Ta ce mu especially malam, mu especially, ta ce wannan minista na Abuja, malam a saka sama addu'a. Wannan minista na Abuja kan magana wanda sun buɗe
To, tambayar da take, wata 'yar uwa ce daga Kano, tace tana roƙon mu duka mu sa ƙasar mu a addu'a, musamman Najeriya da sauran ƙasashe da kuma addinin mu na musulunci. Musamman yadda ake ganin waɗansu shugabanni sun zare takobi na faɗa da addinin mu. To a bayanin da take, musamman ta buga misali da ministan Abuja yanzu, Wike ko Wike. Allah ya wuka kashi in ba zai shiri ba. Dan wallahi za mu ta buga mai addu'a ba ji ba gani. Domin wannan mutumin yadda bai ji kunyar Allah ba yake so ya fito na fito da addinin mu, wallahi ba za mu daga mai kafa ba.
Wallahi tallahi. Amma ku bashi lokaci. In zai gyara ya zama mu addinin mu ba addinin tsokala ba ne. Kuma addinin mu ba addinin danna haƙƙin wani ba ne. Amma yanzu kirikiri yana so ya fito kuma a arewa fa, ina shugabanninmu, ina manyanmu? Yanzu ku diba Dr. Gumi, Dr. Ahmad Abubakar Gumi hafizahullahu, ya zara takobin shi zai tunkari mutumin nan. Ina ji a labarai wai tsofaffin arewa wasu na nisanta maganar da dokta yake yi da su, su ba ruwansu, wannan maganar ba da yawunsu yayi ba. Kadiba irin wannan abu fa. To dama su waɗannan mutane abin da suke nema aljihunsu, ba wai kaka ɗauka addini ne a gabansu. Inda addini ne a gaban mutanen nan, da arnan nan na kudancin Kaduna ban yi faɗa da su ba, da duk musulmai ne. Dan da'awa ba addinin da ake zuwa a kira a karɓa irin musulunci. Yan Sardauna ba shi rinka musuluntar da su ba. Da ya samu kusantaka da Malam Abubakar Gumi, ai rayuwar shi ta yi kyau. Kowa ya nemi addu'a dan yana bin shawaran malam. Abinda malam ya ce me zai yi aiki da shi, mutum nawa ya musuluntar? Gashi har yanzu Sardauna da an kira sunan shi kowa cewa yake Allah ya gafarta mai. Kuma yanzu a cikin mu na mutum nawa ma matasa ke naɗa kansu Sardauna saboda kyakkyawan abin da yayi, da aikin banza yayi ka samu kanka Sardauna. To ina kira gare mu, wannan mutum Allah ga ka gashi bai fi ƙarfin ka ba, ba ma shi ba, duk wanda yake shirin cutar da mu da addinin mu, Allah ka isan mana. Ku ci gaba da addu'a, mu kuma mun san addu'a mu ba za ta faɗi ba, kuma ba wanda zai taro faɗa da Allah, Allah ya ƙyale shi, kowa ya Allah ya fi ƙarfin sa. Saboda haka nan sannan manyan mu ku tsaya tsayin daka a tabbatar an kare mutuncin mu da mutuncin addinin mu da mutuncin jama'a mu da mutuncin yankin mu. Wannan shine babban abin da ya kamata mu kiyaye. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. So muna gode wa Allah madaukakin sarki, muna kuma mika godiyarmu ga malam da ya samu amsa wannan gayyata namu da kuma wannan faɗakarwa da ya mana mai matuƙar muhimmanci. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. So lokacin sallah ya gabato.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah ya ƙara malam lafiya, ya saka masa alkhairi, ya ƙara masa lafiya da ikhlasi. Ga masu wayoyi irin wannan, ga duk wanda yake son ya kalli wannan karatu bayan koma gida, dan lokacin aka samu natsuwa, za a fi jin daɗin karatun da kyau da malam ya gabatar mana a yanzu, saboda yana matuƙar muhimmanci, yan uwa masu albarka. Idan mutum yana da waya irin wannan, ya tafi ɗin Tafarkin Magabata akan Facebook, ko kuma shi shafin malam akan Facebook ɗin mai suna Sheikh Amin Ibrahim Sautu Sunna, yana nan akan Facebook, za a kalli wannan karatun insha Allah bayan an koma gida. Haka kuma duk lokacin da aka neme shi yana nan akan Facebook. Akwai page ɗinmu kuma dai akan Facebook ɗin mai suna Mu Yi Riƙo da Amana, shi ma za a samu wannan karatun a ciki, ko kuma pejin Malam Tahir Umar Argasi, wato Sheikh Tahir Umar Argasi, shi ma idan aka duba za a samu wannan karatun akan Facebook insha Allah cikin page ɗinsa. Page da sun kai guda 10, group kuwa akan Facebook da muka sa karatun nan malam yanzu ina ganin sun fi guda 50 insha Allah. Wannan karatun ya riga ya bi duniya insha Allah. Sannan kuma ta ɓangaren YouTube, muna da YouTube ɗin mai suna Tafarkin Magabata TV. Wannan YouTube ɗin, 'yan uwa a rinka hawa ana rangada mana subscribe, kuma ana danna ƙararrawar, saboda ko ba komai ya kasance da gudunmuwarka addinin musulunci ya ci gaba. Ya fi irin wa'ancan tashoshin na 'yan wa'ancan, kun dai san abin da yake nufi. To gara ka bi inda ainihin za ka samu lada a kai, kuma za a samu karatuka daban-daban na shi malam akan wannan YouTube ɗin. Ga duk masu neman bidiyo na karatukan malam za a sami shi, ma sauran matukan malaman suna. Allah saka musu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya da ikhlasi. Sannan za mu ga masu son audio, za mu faɗi lamba audio shi wannan karatun. Idan kana so ka samu, to za mu faɗi lamba a yanzu insha Allah. Idan ka rubuta kawai ka ce mana an ka hau WhatsApp audio fa, ka a hau WhatsApp a ce mun a turo, malam ka turo mana bidiyo, ba ma tura bidiyo ta WhatsApp, audio ne dan ana mana haka, audio za mu tura. Lamba kuma ita ce kamar haka: 080 67 44 39 73, 080 67 44 39 73. Ga masu kuma bin mu ta Wannan DITV Alheri Radio, duk sun san wannan lamba da ita muke yada ita abin audiyon shi wannan program na majalisun malamai insha Allah. Kuma haka an jima yau ƙarshen wata ne, 21 ga watan Rabi'u Thani, daidai da 26 ga wannan wata na Oktoba. A yau da yake na mata ne a filin majalisun malamai, Malama Binta Umar Musa, wanda aka sani Khulafa'u, da ita za a yi wannan shiri na majalisun malamai a yau. Idan aka bi masu son kallon bidiyon kai tsaye na awa 2 da ke ƙarfe 9 ne zuwa 11 ake farawa ƙarfe 9 a gama 11, to mutum zai iya bin tafarkin magabata akan Facebook, tafarkin magabata ko mai riko da amana ko shafin malam, za a kalli wannan bidiyon na awa 2 kai tsaye da Malama Binta Umar Musa Khulafa'u, da ita za a yi majalisun malamai na insha Allah. Malam gare.
To alhamdulillah, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda malam ya yi ma amarya addu'a, so malam, wannan amaryan ta bani shawa sosai malam. Da yawa a yau zaka ga ɗalibai za su gama karatu, a yi sauka, a yi karatuka, ka gama yarinya masha Allah. So amma ba za ka tashi raina mata ba malam sai ta tashi aure. Sai ka ga ɗaliba ce malam, amma za ka ga sau da yawa in aka na aurenta ba ka bambanta auratayyan wadda ta kai karatun addini da wadda bata bi malam. So da yawan nan nake gani kullum mukan so malam a ƙara ja hankalin ɗalibanmu. So da yawa idan biki ya zo sai ka raina, sai ka ga ina aka aje karatun. Yanzu da wata ɗalibar ce da yau ana an kira wani idi wa suke cewa ga wani masu idi abin nan mawaƙa dai ga sunan kala kala malam. Za a yi ƙauye dai, za a yi wannan tsiyan, za a yi wannan tsiyar, a kira mawaƙi a ji a yi ta abin nan masha Allah. So amma ita wannan da yake ga inda ta fito kuma ta dage, na ji ba na tunanin har yau akwai wani tsiyataku da aka yi a wannan bikin da aka yi. Ba wani ƙauye da har yanzu ban da labari a wani ƙauye dai. So ballatana har a ce a ba da 20,000 mala a kira wani mawaƙi. Akwai wanda ma za a ga malam bayan an ba da kuɗin daga ba kuma ga mawaƙi ya ƙi zuwa, ya ci banza. So ni naka yi murna irin haka, da ma za su riƙa yi musu aƙila sai ga an ɗan samu gyara sosai. So da wannan gaskiya ƙalubale ne ga ɗaliban ilimi. Ya kamata idan har zaki aure a matsayin ki na ɗaliban ilimi ya bambanta da wadda bata je makaranta ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. So anan kuma malam za mu kira ita uwarmu kakar wannan ɗaliba, za ta zo ta jawabi na godiya game da 'yan uwa da suka halarci wannan taro da kuma malam da ya amsa mana wannan gayyata. Ita ce Malama Zainab Ridwan, wadda muka fi sani da Malama Larai, wadda ita mu uwa ce a wajenmu, ita kuma kaka ce a wajen amaryar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam, ani ma amarya ne kuma ka taso da ni. Ni ma amarya ne fa. Ni ce uwar gida, ita ce amarya na. Allah ya sa albarka. Allah ya sa shiga da halluwa wayanda malam ya faɗa mana ya ishe mun ishara. Kada mu zo mu ganin ɗaki a samu abin da malam ya faɗa ba daidai ba kuma an bi wani hanya za mu gaya mishi. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya kawo zuri'a na gari. Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu sayyidina Allah ya sa ‘yan baya ma su koya irin wannan abubuwan da aka yi, wanda yake duk abin da ta yi wannan amaryan ba abin mamaki bane gaskiya. Ta ɗauki halin ubanta, ta ɗauki halin uwanta, har ma kakanta. Allah ya sa musu albarka, ya sa aljanna makoma ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.